Da alkaid, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida fa mahilal kafirina. Sufofi kala uku ne. Ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa, ba ta waya a cikin ta. To waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake ba, mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta rigaye ta ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta'ala: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah ba ya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsaka tsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili. Wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zanto tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sufofin, su al-istihza, su al-makru, su al-kaidu, su ba tawaya ba ne a koyaushe, ba kuma kamala ba ne a koyaushe. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil itlaq. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun subhanahu wa ta'ala. Da waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce mustahzi'un, makirun, ka'idun, a ba za ka faɗa. Ina fata an fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadihi, makirun biman yankur bi ibadihi, ka'idun biman yakidu li ibadihi. Kaga sai zanto sun yi kaidi, sai Allah mayar musu da martani. Su nasu da suka yi tawaya ne, lokacin da Allah mayar musu da martani menene? Kamala. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim. Saboda idan ka ce yastahzi'u kawai yi shiru, kai shiru, ya zanto ka sifanta Allah tawaya. Ina ba da kun fahimta wannan da kyau. Dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. Inda an fahimta ko? Shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkurullah, bai ce wa yamkuruna kadai. Wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. Sai an kawo wannan, sai aka kawo muqabila. An gane ko? Fa yaskharuna minhum sakhira Allah minhum. Haka ne, sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghayrihim min al-mu'minin. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba da Allah siffanta da shi. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khana Allah min qablu, sai ce me? Fa amkana minhum, bai ce fa khanahum, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu, sai ce fa amkana minhum, a madadin ce fa khanahum, domin al-khiyana sifa ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina fatan kun fahimta. Wannan aqida ce sosai, mutum bai fahimci wannan ba zai zama a cikin babin aqida, a cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai yi karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da tabi'ai. To dole sai mutum ya zurma a babin tauhidi bai sani ba. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Ishtaraw ad-dalalata bil huda. Idan an ce al-ishtira, dole ya kasance ka ba da wani abu an baka wani abu. To sunan ishtaraw ad-dalala, mai suka karɓa? Ad-dalala, bata. Mai na ba da kuɗi an bani mota, na ba da kuɗi an bani mai floti. To sun sai bata da shari'a, ma'ana sun ba da shari'a an ba su mai bata. Wannan ya nuna da sun shirye ne kenan. Ina jin ba ku hango abin. Domin da an ce ishtaraw ad-dalalata bil huda, ya nuna da can su mummune ne, amma daga baya suka fasa imanin, sai suka bayar da imanin, sai suka karɓi bata a madadinsa.
Wanda ko ba haka ba ne ba, ba mu ne ba ne ba, ba mu ne ba ne ba, domin da sun dai kowa san kafirai ne suna Ausu da Khazraj wanda ake magana akan su ba Ausu ba su ba kuma ga ba ne ba. To da suka zo kuma suka shiga imanin ba su imani ba, tunda Allah da kansa ya ce ya qulu amanna billahi wa ma hum, ya kore musu imani. To sai yaya suka bayar da shi har su ɗauki bata? To sai an yi dogon bayani, sai ko dogon bayani sai ka ce sai in mun kalli fitra da Allah ya ce fitratullahi allati, tunda Allah madaukakin sarki ya halicci kowa akan tsari na musulunci, kullu mawludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. ثم قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. In mun kalli wannan mu ce eh da can dama an halicce su kan imani, yanzu suka ba da imani sai suka ɗauki ɓata kenan. Shi yasa Allah ta zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kaga shine ishtaraw dalalata bil huda wa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Abubuwan suna da yawa cikin ayar, amma su gaba da ayar ta gaba ba zai yi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Masaluhum siffar su munafukai kamasalil ladzi istawqada nara, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Istawqada bi ma'ana awqada, wato laysa ala babi, domin law annana akhadnahu ala babihi istawqada bi ma'ana talaba iqada an-nar, amma nan ana nufin awqada nar, kamar wanda ya kunna wuta ne. Kamar sallan istawqada nar falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wuta din ta haskaka abin da yake gefensa ko ina, ya aminta daga tsoro da yake ji, ya ga abin da da baya ganin su saboda duhu, zahaba Allahu bi nuri, sai Ubangiji ta'ala ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, kuma ya bar su fi zulumatin, a cikin duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba za su iya gani ba. Summun, wato suna wato sun zama kurame, bukmun kuma bebaye. Sum jami na al-asammu, al-asammu shine wanda baya ji, kurma kenan ko. Bukum jam'i na al-bakmu, al-abkamu, al-abkamu kuma shine wanda baya iya magana, wato bebe kenan. Wato su kurame ne ba sa jin gaskiya da harshen su, bebaye ne ba sa iya furta ta wani yaji. Sannan kuma umuyun makafi ne jam'i na al'a'ma wanda baya gani, fahum la yarji'un, ba za su iya dawowa ta farke shari'a ba. To nan wurin da summun da bukmun da umyun suka ce kowanne khabarun li mubtada'in mahzufun, hum summun hum bukmun hum umyun, amma sai aka shafe, wato sai kasance an tafi da jumla din ta zanto muttasila ba ta zanto munqati'a ba, bayan ko jumal ne muta'addida. Aw ka sayyibin minas sama, ko kuma ka iya kwatanta su da sayyibin minas sama. As-sayyib shine al-matar, ruwa da ke sauka daga sama, ruwa da yake sauka minas sama daga sama, ko girgije da yake sauka daga sama. Fihi zulumatu, lokacin da hadiri ya taso lokacin zaga a cikin sa akwai duhu, wa ra'dun da kuma tsawa, wa barqun da walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna ƙoƙarin sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi, saboda tsawa da suke ta ji, hazar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Ubangiji ta'ala yana kewaye da kafirai, yana kewaye da su da jinsa da iliminsa da ganinsa, ba inda za a yi abu bai ji ba ko bai gani ba ko bai san me ake ciki ba, subhanahu wa ta'ala. To wannan misali ne Ubangiji ta'ala ya buga na munafikai dan nuna da siffarsa ta munafunci. Misalin su kamar mutumin da yake cikin duhu, kungurmin duhu, sai ya kunna wuta. Lokacin da kake cikin duhu kaga akwai tsoro, Dan baka san me ke tahowa dama ko hagu da kai ba. Amma idan ka kunna wuta za ta maka amfani. Daga cikin amfaninta in ana sanyi za ka ji dumi. Daga cikin amfaninta kuma za ta haskaka maka ga gefen ka ko ina da ko ina. Yanzu tsoron ka zai ragu idan kana cikin haske sama da in kana cikin duhu. To wannan shine siffar da munafikai suke ciki kafin zuwan manzon Allah, cikin duhu na jahilci, cikin duhu na kafirci. Lokacin da manzon Allah ya zo yayi kira zuwa ga musulunci, sai suka furta kalmar shahada, kaga sun dan kunna tosular ta haske kenan. Shine falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutar ta haska ga duk inda suke tare da su, zahaba Allah bi nurihim. To da suka kafirce a zuci kuma sai Allah ya ɗauke wutar gaba ɗaya. Shine taba Allah ala qulubihim, bal taba Allah alaiha bi kufrihim. Sai kasance zahaba Allah bi nurihim, Allah ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, ya ƙyale su fi zulumatin la yubsirun, cikin duhun da ba sa gani. Ma'ana duk da gashi a zahiri kamar suna gani, amma duhun zukatansu ya hana su gane hikimomin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Dokokin Allah ballantana su bi, na yin imani su yi imani, na aiki su aikata, ba za su iya ba. Suna cikin duhu ke. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw ka sayyibin, suka ce aw ɗin nan sun ba ta fasara guda biyu, ko ka ce ma'ananta daidai da wa. Misali na biyu, wa ka sayyibin minas sama'i, kuma ma kamar wani girgije ne da ya sauka daga sama, wato ruwa da yake sama a cikin girgije, fihi zulumatun, ga duhu, wa ra'dun, da kuma tsawa, wa barqun, da kuma walqiya. Yajaluna asabi'ahum fi azabihim. Wato a nan gurin dukkan wata aya ta cikin Alqur'ani da take maganar wuta, da take maganar azaba, da take maganar fushin Allah, sai ta rinka rikita su, ta rinka tsorata su. Kamar yadda mutumin da idan girgije ya taso ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya, zai ce yana firgita. Yaj'aluna asabi'ahum, da zaran ka ji wannan tsawar sai ga mutum yana ƙoƙarin sanya yatsunsa a cikin kunne dan kare tsawon saboda jin tsoro, saboda gudun mutuwa. To haka su ma munafikai ya sabuna kullu sayhatin alayhi, kowace aya da za su sauka da take magana azaba sai su ɗauka kamar da su ake, kawai sunan ne ba a faɗa ba, suna cikin jin takaici da damuwa. To haka matsayin su yake, shine ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim min sawaqi hadha al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin nan gurin da yawa. Na farko, a bare idan muku manta mun yi maganan mufradi yana iya zuwa da ma'anar jam'i, ko ba haka ba? Masaluhum ka masalil ladzi, allazi ana mufrad amma ma'anarsa jam'i. Saboda me? Da yake ka masalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim, bai ce bi nurihi. Da a ce mutum da ake magana sai a ce zahaba Allahu bi nurihi wa tarakahu fi dhulumatin la yubsir, amma zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsir. Sannan da Ubangiji ta'ala ya kwatanta mutum mai kunna wuta. Wuta tana da ɓangare guda biyu. Bangare na farko al-ishraq, haske da za ta bayar wanda zai kori duhu. Bangare na biyu shine mai al-ihraq, kuna, ta cinye abu, ta kona abu, shine al-ihraq. Istaukar naran, gashi ya kunna wuta, da wutan nan ta ya kunna ta ta bashi haske, da ta bashi haske sai Allah ya ɗauke hasken. Allah bai tafiyar da wutar ba. Zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ma'ana sai aka ɗauke hasken wutar, amma zafinta da kunar ta fa tana nan tare da su har lahira za ta tafi. Yadda so kunna ta a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. Domin annur wani abu ne wanda ke tawalladu minan nari. Idza zahaba an-nur baqiya an-nur, baqiyat an-nar. Ko da haske ya tafi, wuta din ba tana nan ba. Shi yasa za ka kunna gungumen wuta, idan ya riga ya cinye, kaga hasken ya tafi, amma garwashin fa yana nan, za ka iya dafa mutum ne. To Allah bai ce zahaba Allahu bi narihim ba, tare da cewa an ce istawqad naran, sai a ce zahaba Allahu, wato hasken ya tafi sai me? Da kuma ce bai ce ba, bayan ya ce falamma adaa'at, da sai a ce zahaba Allahu bi dawihim tunda ya ce adaa'at, amma bai sa sai aka ƙyale lafazin ad-daw'u, sai aka ɗauki lafazin an-nur. Ina fatan kun fahimta. Da ad-daw'u da an-nur wanne ko na haske? Ko wanne dai haske ne, amma wanne yafi? Eh, ad-daw'u ya fi an-nur da kyau. Dan Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara, da wata da haske, da wata da haske, da wata da rana, wanne ko ne kenan? Rana ta fi. Ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila Litalamu adad as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika fi ayatul qawmi. To Allah bai ce ba zahaba Allahu bi tunda abu yana da yawa, idan an ɗauke mai yawa kila dan kaɗan nan, amma in an ce an ɗauke kaɗan to mai yawan fa baya ma'ana babu ragowar haske tare da su komin kankantarsa, domin an shi ne adna maratibul idha, haske na ƙarshen ƙasa ma an raba su da shi, to wanda ya fi wannan girma fa min babu aula baya tare da su. Amma da ya ce zahaba Allahu bi nurihim da ad-dawu yana nan kenan. Ina ganin ku gane ku ba balagar da ke cikin ayoyin nan ba gaggaba ba ce. Don idan kuka lura an-nur, Allah ya siffanta kansa da nur, ya ce Allahu nuru samawati wal ard, kuma ya siffanta manzon Allah cewa nur ne, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Sannan kuma ya fassara alqur'ani da cewa haske ne, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kuma an siffanta siriyar manzon Allah cewa haske ne, an gane ko haske ne ita kanta siriyar manzon Allah. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To da Allah ce zahaba Allahu bi nurihi, duka ya kwashe musu duka hasken, babu hasken Allah tare da su, ba hasken manzon Allah tare da su, ba hasken Qur'ani tare da su, ba hasken siriyar manzon Allah tare da su. Zahaba Allahu bi nurihi, da haka wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Tunda sun zama haka ga za su zama summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. In wannan bai ishe ka ba, auka sayyibin, kamar yadda muka ce mu ɗauka wawul atafi da ya ce nalal khilafata aw kana lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara, ay wa kanat lahu qadara, aw bi ma'ana wa thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadd qaswa, ma'ana wa ashadd qaswa aw din bi ma'ana wa suka ce aw bi ma'ana wa, ko mu ɗauka aw din wato ala babi, ko ka siffanta su da wannan, ko ka siffanta su da wannan, duk siffar su ce. Wato dai balagar alqur'ani tana yawa, ba zancen da ya fi alqur'ani. Mu'jizar qur'ani tana bayyana cikin kowace kalma inda mutum zai bayani a kansa. Duk da ƙarancin ilimin mu da ƙarancin binciken mu, wannan kaɗan kenan fa mutum zai iya fahimta daga cikin hikimomi da ke cikin alqur'ani. Sai qur'ani shi ya kamata ya jagoranci duniya don duniya ta zauna lafiya. Shi ya kamata ya mana bayanin yadda za mu tsara rayuwar mu a siyasa, a tattalin arziki, a zamantakewa, a zaman maƙwabtaka da komai da komai. Amma da zarar muka ɗauki alqur'ani za mu karanta shi in mun yi sabon gida ko mun buɗe kanti za mu fara kasuwanci, mu kirawo gargawa su sauke alqur'ani, daga nan aikin qur'ani ya ƙare. Yaya za a saya a sayar ba za a tuntuɓi alqur'ani ba? To mun da za mu shiga cikin danja sai mun mai da alqur'ani rayuwa gaba ɗaya. Amma abin da kai sai mun mai da alqur'ani wajen sallah, sai mun mai da alqur'ani wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Amma wajen salon rayuwa sai mu koya daga turawan yamma. Siyasa ta tattalin arziki sai mu koya daga turawan yamma, siyasa ta mulki sai mu koya daga menene, daga menene, sai ya kasance kuma qur'ani kawai mun ɗauke shi a wata juz'iyya guda ɗaya kenan. Allah ya yakadul barqu, aya ta ƙarshe da makaranta.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadul barqu, walqiya ta kusa ta tafiyar da ganin su. Idan aka yi walqiya sai kamar za ta ɗauke ganin su sai da ba za su iya gani ba. Kullama adaa lahum menene yaqtafa absarahum kullama adaa lahum, yayin da duk walqiyan nan ta dan haskaka musu gaba, mashaufihi sai su tafi cikin wannan hasken da walqiya. Wa idza azlama alayhi, idan kuma walqiya ta ɗauke duhu ya zo, qamu sai su, wato halin da munafikai su kamar sa dawo su yi musulunci amma ba za su iya dawowa ba, kamar sun zarfi cikin kafirci haka za su yi ta raba kafa, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan, muzarzabi na bayna zalika la ilaha ula'i wa la ilaha. Wato a nan walqiya shine alqur'ani, lokacin da duk wata aya ta sauka kamar sun bi ta, gashi sun fahimci me aya ta ce, amma kuma sai su kasa yin aiki da ita, sai su kafirce musu, sai su bijire mata. Shine adaa la kullama adaa lahum masawfihi wa idza azlama alayhim qamu walau sha Allah Inda Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafiyar da ganin su da kamar da ya tafiyar da jinsu da kuma ganin su, sai da ya kasance ba sa ji alal haqiqa, ba sa gani alal haqiqa, kamar da yanzu gashi suna ji jin baya da amfani, gashi suna gani ganin baya da amfani. Domin amfanin ji shine ka ji gaskiya ka yi aiki da ita. Amfanin gani, idan ka ya gane maka ababen da za su ja ka wajen ƙara yin imani da Allah. Ka kalli malakutus samawati wal ard, aw lam yunzuru fi malakutus samawati wal ard wa ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ma'ana mutum ya kalli fari, ya kalli baki, ya kalli yadda al'amurra suke gudana a rayuwa dan ya ga ayoyin Allah. Duk abin da gani a duniyar nan fa Allah ne ke gudanar da shi. To wannan sai gani ya saka ƙara samun yaƙini doriya akan yaƙinin ka na da, imani ƙari akan imanin ka na da. Amma duk wanda ganin sa bai sa ya ɗauki izina ba, dare ya zo rana ta fito baya ɗaukar izina game da wannan, gari ya waye ya tafi aiki, dare ya kwanta kamar mushe, baya gane kididdigar wucewar yini da kwana ɗin nan fa rayuwarsa ce take karewa. A kullum rana ta fito ta faɗi, wani shafi ne na rayuwarka aka rufe, an buɗe sabon shafi, wanda aka rufe ba za a sake buɗe shi ko daga nan gurin har ranar tashin kiyama. Kaga mutum baya ɗaukar izina. Walau sha Allah la zahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala mai iko ne akan ku. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe. Iko ne akan ku. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe. Iko ne akan ku. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe. Iko ne akan ku. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe.